Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙon tambayoyinku, wanda muke tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Shi ne wanda yake amsa muku saƙon tambayoyinku da kuka turo da shi. Malam, sai ai sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa Fatima Aliyu Sani daga Maiduguri, Malam, ina yawan mummunan mafarki kuma ina kwantawa da alwala, sannan ina yin addu'ar kwanciya, me ya dace ina yi?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'du. Abin da kika faɗa dai shine abin da zaki ci gaba da yi ƙwarai da gaske. Babu wani abin da za a gaya miki sama da wannan. Duk mutumin da yake mummunan mafarki, wanda duk za su ba shi shawara ko da suka san abin da ya kamata, za su gaya masa shi na farko dai ya yi arwalla idan zai kwanta. Arwalla tsari ce daga shaiɗan. Sannan kuma ya yi addu'o'i da ake yi na zikiri na kwanciya bacci. To, wayannan su ne abubuwa guda biyu da zai rinƙa yi. Akwai abu na uku wanda kai tsaye ba shi da alaƙa da bacci, shine zikirin safe da kuma zikirin yamma. Yanzu bayan la'asar za ka yi zikiri, ki karanta duk azkar da ake yi wanda sunna ta zo da su, wanda manzo Allah ya kasance na yin su bayan sallar la'asar ko kuma wato da yamma. Haka kuma idan kin wayi gari da safe bayan sallar asuba, za ki zauna ki azkar da safe da aka saba ana yi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da al'umma suke yin su. To, daga nan kuma sai maganar bacci din da aka yi. A bacci za a yi zikirin kwanciya bacci, za a yi zikirin tashi daga bacci. Mutum zai kwanta da arwala. Wannan shine kawai abin da za ka yi. In ban da wannan, ba wani abin da za ki sama da wannan gaskiya. Sai dai kuma ki ci gaba da addu'o'i, Ubangiji ta'ala ya baki lafiya akan abin da yake damun ki da irin wannan mugun mafarki da kike yi. Idan tafiya ta tafi biki abin da ba, sai ki tuntuɓi waɗanda suke da alaƙa da wato harkar magani, ko da irin harka ce ta magani na Islamic chemist wanda kika san haka ne, sai ki sanar da su. Amma kada ki nemi yan bori ko wani abu ki je ki gaya musu. Kina zuwa za su ce miki aljani kaza ne, kaza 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 kaza, su karɓe dukiyarki, kun ba lalle ba ne ki samu sauƙi. Allah ya taimake mu. Da haka sai ki kula ƙwarai da gaske. Na'am.
Assalamu alaikum malam, miji mun rabu da mijina kuma ina yin tsarin iyali. Bayan mun rabu da shi wata na farko sai na yi jini. To sauran wata na biyu kuma dama allura tana min tsallake-tsallake. Sai ya tsallake wata na biyu bai zo ba. To yanzu wata na uku ma bai zo ba. To shin malam, yaya matsayin iddata take? Zan jira ne har sai ya yi sannan iddata ta cika, ko kuma zan lissafa ne akan wannan watan na farko?
Ba za ki lissafi akan na farko ba. A ba za ki lissafi da na farko, cewa na farko kin yi jini shikenan, ɗaya kenan. Watan gaba biki ba, watan gaba biki ba, wannan ba ruwan idda, ba ruwanta da wannan watannin da biki ba. Sai watan da kika sake shi ne na biyu, watan da kika sake shi ne na uku. Saboda ke kika yi allura, ke kika kawo haka. Wanda take lissafi da shuhuri, ma'ana da watanni, shine wanda take wato wallati lam yahidna, su ne wanda ake magana, wanda zuki ba sa haida gaba ɗaya. To kaga ita da wata take lissafi. Wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna.
Wanda take mai ciki ita ma kawai ba ruwanta da wani wata, haihuwa ita ce iddarta, tana haihuwa ta gama iddarta. Haka kuma ya isa wadda ita ma shekarunta sun tura ta daina haida, saboda haka aka sake ta kuma ta daina haida, ita ma da watanni za ta yi lissafi. To ke kuma kina haida har yanzu, to wannan wani akasi aka samu kika sha wani magani da aka da haida zaki lissafi, ba za a yi lissafi da watanni ba akan kuskuren akan a bar wato haida, tunda dai akwai haida kuma kina yi lafiyar ki kalau, to da ita za a yi lissafi. Ko da ku lissafin zai kai ki wata 4 ko 5 ko ma 6, wannan kuma ke ce kika biyo ta wannan layin, tunda kin biyo ta wannan layin shi kenan. Kuma babu laifi kya iya zuwa ki je ki samu wanda suka yi miki wannan allurar, kika samu matsala ki ce musu to ke ga halin da kike ciki fa, saboda haka a yi miki wata allurar ko kuma a baki wani maganin da za ki ga jininki, tunda suna bayarwa, za su gaya miki su baki maganin da za ki sha ki ga jininki a wannan watan, dan da zai tabbatar miki da wato kowane wata kin yi haida, dan lissafin ke cika daidai wa daida. Da haka ki samu malaman asibitin za su baki wani magani insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, idan aka kira ni a waya nakan ce ina waje alhalin bana nan, kuma ina yin rantsuwa akan haka, malam sai na yi kaffarar rantsuwar da na yi?
To ai kaga kai kake yin rantsuwar kana sane, da kai kake rantsuwa kana sane, kaga rantsuwa ce wadda ka tsaya ka kullata ta. La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima katabar. Allah yana kama ku da abin da kuka kulla, zukatanku suka kulla shi. Amma lagawi fi aymani Allah baya kama mutum akan ta. Idan da magana kake kace eh wallahi kaza, eh wallahi kaza, eh wallahi, to wannan ba matsala. Amma abin da kuka riga kuka kulla, to wannan Allah zai kama ku akan sa. To tunda kai ne kake rantsuwar wallahi tallahi yanzu ina guri kaza, to wannan akwai matsala. Amma ka riga ka san baka gurin, to kar ka yi. Da dai waya kuke kuna magana, eh wallahi, eh wallahi bana nan, wallahi na tafi, wallahi na yi kaza, wannan wallahi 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 ba za ta cutar ba. Shine Allah yake gaya mana cewa Allah baya kama ku akan rantsuwar da kuka yi ta lagau, to ita wannan. Amma wadda kuka yi ta kuna sana kuka kulla ta, ka tsaya ka shirya ta dan ka ta ƙarya ka fitar da kanka daga cikin matsala ko ka fitar da kanka daga wannan, to kaga wannan ya nuna cewa kana sane. Saboda haka sai ka kiyaye insha Allah. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Isaac, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Sannan za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma turo mana da saƙo domin amsa muku tambayoyinku 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, Allah ya biya malam, ina da tambaya, menene ake nufi da mawafaƙa? Ina yawan ji ana faɗar Allah ya yi mawafaƙa, na kasa gane kalmar da Hausa, ina neman ma'anarta.
To abin da ake cewa muwafaka shine dacewa. Ma'ana Allah ya mana muwafaka, Allah ka sa mu dace da abin da yake daidai. Da yawa akan faɗi wannan, idan Allah bai sa ka dace da abin da yake daidai ba, to kaga ka kuskure kenan. Misali, ko da a harkar karatu wani ya tambaye ka wani abu ka gaya masa, ka ce Allah ya sa mu muwafaka, ma'ana Allah ya sa wannan abin da na faɗa ya zama yayi daidai da abin da yake shine a rubuce. Kada Allah ya sa wannan abin naka ya zama yayi nan gurin kuma abin da ake nema din yayi nan gurin. Da haka in ka ji an ce muwafaka shine abu ya zama yayi dace, yayi daidai, shine muwafaka ƙwarai da gaske. Na'am.
Allah ya ƙara malam lafiya. Menene hukuncin wanda ya sadu da matarsa a tsaye?
To wannan ya danganta kuma da wani abu nan. Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ku zakewa gonakin ku ta inda kuka ga dama. Babban makasudi abin da kawai shari'a ta saka shine ya zama ka zakewa matarka kuma ta inda shari'a ta ba da dama, ta gaba ba ta baya ba. To wannan shi ne abin da ake magana, ko wani tsayewa ko wani menene, wannan wani abu ne daban da shari'a ba ruwanta da wannan, bai shafe ta ba, wannan kai ya shafa wanda kai ne matarka. Amma dai ita shari'a ta riga ta baka dama akan wannan ƙwarai da gaske, in dai ba an samu wani kuma a bincike na masu lafiya ba. Idan bincike na masu lafiya ya fito da ya shafi irin wannan cewa a jima'i da iri kaza ko yanayi kaza yana haifar da ciwo kaza ga mace ko ga namiji, to wannan kuma idan an samu wannan binciken, to shari'ar musulunci za ta shigo ciki ta yi magana a kai, ta nuna ba za a yi haka ba. Amma matuƙar babu wannan abun, to shine kaza. Saboda haka Allah yana cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi wanda suka sani in ba ku sani ba. Haka in kana dan wata damuwa, samu likitoci wanda suka san harkar irin wannan, sai a tambaye su, shin akwai wata illa ne wajen kaza da kaza da kaza? In sun ce ƙwarai da gaske wannan yana iya haifar da kaza, to da haka sai kowace irin siga ta jima'i da mutane suke yi a duniya, to idan an samu waɗanda suka san yanayin ɗan adantaka, suka san kuma wato kula da harkar lafiya, za su iya cewa to iri kaza yana cutar da mace, iri kaza kuma yana cutar da namiji. To in suka yi wa wannan makin, to sai a bar wannan. Su ma malaman addini sai su samu wannan, sai su rinka wa'azi da kai, suna gaya mutane kar ku yi iri kaza, ba dan Allah ne ya haramta ba, sai dan kiwon lafiya a wajen karan kanku da kanku. To wannan shine abin da za a yi. Amma in babu haka, ba komai, baka da wata damuwa. Allah ya taimake mu.
Amin. Na sadu da matar aure sai ta samu ciki, shin ɗan na mijinta ne?
To ya danganta ai, waye zai iya gane ya cewa kuma cikin naka ne? Kaga ba za a iya sani ba ai, tunda ka ce mata aure ce, ƙarshen ta tana ƙarƙashin mijinta, suna tare da shi yau da gobe. A cikin zaman da take a gidan mijin kuma ta tsallaka. So da haka wannan ba zai cutar ba, tunda dai kuna tare, suna tare da miji. To amma da a ce mijin baya nan shekara da shekaru, ka zo aka yi wannan aika-aikar, aka samu wannan ciki har aka haihu, to shine za a zo ana cewa dan waye, dan waye, dan waye. Amma jiya ta kwana a ɗakin mijinta, shekaran jiya tana ɗakin mijinta, yau ta zo ta yi zina da kai, gobe kuma ta sake kwana a ɗakin mijinta. Ba wanda zai iya gane wannan ɗa na wane ne ko ba na wane ba ne ba. Ka dai cutar da mijinta, ta cutar da mijin, ta jefa shi a cikin garari kawai. Allah ya sauke ya kiyaye mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV.
Duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri wanda muke tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke ƙwaryar birnin Kano. Shine wanda yake amsa muku tambayoyinku da kuke aiko mana. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka malam da alkhairi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu ko kuma bayyana mana da ra'ayoyin ku kuma da turo mana da saƙo a kan tashoshin mu. YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. A madadin jagora kuma mallakin mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Tahir, sai inda na gabatar, Amina Tar Muhammad Risuwa, nake cewa sai mun sake saduwa da ku.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.